Wani abin mamaki da ya faru a ƙasar Saudiyya a wannan makon shi ne yadda sararin samaniya ya zama jajir a masallacin Ka'aba da ke Saudiyya, lamarin da ya sa mutane da dama har suke zaton cewar tashin alƙiyama ne. A tun makon da ya gabata ne ake yaɗa wani bidiyo da ke nuna yadda sararin samaniya na masallacin Ka'aba da ke Saudiyya ya rikiɗe ya zama jajir. Bidiyon, wanda ya yaɗu kamar wutar daji musamman ma a shafukan sada zumunta na WhatsApp, ya sa mutane da dama sun yi amanna cewa alamu ne na tashin alƙiyama. A saƙon da ke tafe a cikin bidiyon an rubuta cewa wannan ne abin da ya faru a Saudiyya a yau: iska mai tafe da guguwar rairayin hamada mai launin ja ta rufe sararin samaniyar masallacin Harami da kewaye. Ganin yadda mutane da dama da ke ci gaba da yaɗa saƙon sun yi amannar cewar alamu ne na tashin alƙiyama, hakan ya sa BBC ta bi diddigin bidiyon. Mun tuntuɓi hukumomin da ke kula da masallatai biyu masu daraja na Saudiyya, wato Haramin Sharifain, ta shafin Twitter, kuma sun yi bayani kan yadda al'amarin ya kasance. Haramin Sharifain ya ce irin wannan al'amari ya sha faruwa ba ma a masallacin Ka'aba ba kawai, har ma da ɗaukacin sauran yankunan ƙasar. Lamarin kan faru ne a duk lokacin da iska ta taso daga hamadar Sahara mai ɗauke da ƙura. A duk lokacin da irin wannan iska ta taso, takan turnuƙe sararin samaniyar da yankunan ƙasar ta inda ko tafin hannu ba a iya gani. Hukumar Haramain Sharifain ta sake cewa a irin waɗannan lokuta mutane kan ɗauki bidiyo su yi ta yaɗawa. Mun yi ƙoƙarin nemo muku ainihin bidiyon da ake yaɗawar, amma mun kasa gano shi. Amma dai an sha samun lokuta irin haka kan faru a Saudiyya, a cewar saƙon da Haramin Sharifain ya aiko wa BBC Hausa ta Twitter. Saƙon ya ci gaba da cewa hakan yawanci kan faru ne a yayin da iskar mai ɗauke da matsananciyar guguwa ta taso daga Sahara ta lulluɓe yankin, sai launin sararin samaniyar ya canza ya zama jajir ko kuma ruwan kogo. Lokaci na baya-bayan nan da aka yi irin waɗannan shine a ranar 13 ga watan Maris ɗin nan, inda mafi yankunan ƙasar ciki har da masallacin Ka'aba suka shaidi hakan. Sannan hukumomin Haramain Sharifain sun ce a shekarar da ta gabata ma sau biyu irin waɗannan guguwa mai ƙura ta turnuƙe sararin samaniyar ƙasar. Wani bidiyo da shi ma aka yi ta yaɗawa a shafukan sada zumunta ya nuna yadda iskar ta dinga kayar da fitilun kan titi. Wata mazauniyar birnin Dammam ta shaidawa BBC cewa a ranar da abin ya faru ko tafin hannu ba a iya gani, kuma dole aka dakatar da duk wata zirga-zirga. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kiyaye, Ubangiji Allah ya kare gaba, amin summa amin.